Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarkashi ga dalilin da isa Saira Movies yake bawa jama'a haƙuri kuma yake ƙara lallaɓa su saboda su ci gaba da haƙuri da kasancewa tare da su a tashar nan mai albarka. Abubuwan da yasa Saira Movies muka naɗi muryarsa kuma muka kawo muku cikakkun bayanai daga bakin shugaba wato Aminu Saira, ga su nan a cikin wannan labari na Labarina. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Ga dalilin da isa Saira Movies yake shelanta wa duniya, amma kuma jama'a mafi akasari a kaso 10, kaso 2 ne suka yadda, kaso 8 ba su yadda da abin da Saira yanke ba. Maganar da Aminu Saira yake yi a cikin Labarina, za a sallami jarumai ƙwaya biyu zuwa ƙwaya uku a cikin fim ɗin Labarina. Hakan ne yasa makallata Labarina suke cewa in dai aka kore su, to su fa sun yi fanfanfan da fim ɗin kallon Labarina, ma'ana ba za su ƙara kalla ba in dai an sallame su. Saira Movies ya fito ya ƙara nuna wa duniya kuma ya ƙara wayewa da al'umma duniya bisa yadda yake cewa kuma iya tafiya da zamani. Abin da ya sa ya ce zai sallami wannan jaruman ƙwaya uku, ba ƙoƙari ne ba sa yi ba, in ya ce ba sa ƙoƙari ma ya yi ƙarya. Suna ƙoƙari iya ƙoƙarinsu kuma suna ƙoƙari iya iyawarsu, amma dalilin da ya sa ya ce zai sallame su ga dalilin nan. Da farko dai ya ce Kilishi tana cikin waɗanda za a sallama, ta biyunta tana ciki wanda za a sallama, wato Zainab. Na uku kuma a maza ne za a kori wato Madagwal, wanda aka fi saninsa da yaron Alhaji Ɗan Gaske. Wannan ƙwayakun abin da ya sa Saira Movies ce zai kore su kuma ce zai sallame su, ga dalilin kuma abin da ya faɗa ɗin tabbas shi ma Saira Movies ya zo da hujja, kuma ya zo da hujja mai ƙarfi kuma bayyananniya. Ya ce abin da ya sa zai sallame su kuma abin da ya sa zai musu hakan, ba ya musu ne wurin ya tozarta su ba, ba kuma hakan ya musu ne ba saboda ya wulaƙanta su ba. Ya ce komai iya tafiya da zamani ne, dalilin da ya sa kenan ya ce zai canza musu masana'anta. Wani abin da ya ba wa al'umma mamaki kuma ya ɗore musu kai bisa yadda suke ganin su kansu tunda an ce za a kore su, za a wulaƙanta su, sun san abin su ya gama ƙarewa. Guda ɗaya daga cikin manyan-manyan jaruman, wato Kilishi, Saira Movies ya ɗauki naira miliyan 5 ya ce zai bata cikin biyu ta zaɓa, ko ɗaya ko biyu, ko miliyan 5 ko zaman ta a fim ɗin Labarina. Zainab kuma, wacce aka fi saninta da ‘yar uwa ga Kilishi, ita kuma za a bata naira miliyan 3,500,000, ita ma ta zaɓa, ƙofa a buɗe take, ko ta ci gaba da zama a Labarina ko kuma ta yi wa kanta babu ba. Babban jarumi wanda aka fi saninsa da Al'ato, wato ko Maɗagwal na fim ɗin Labarin Nawa, shi ma ya tsinci kansa a wannan ƙarni bisa yadda Saira Movies ce shi ma ya zaɓa cikin biyu, za a ba shi naira miliyan 4,200,000 saboda shi ma ya je ya samu ya riƙe kansa. Bari ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Aliyu ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske bisa yadda ake tambaya.